يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimar risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 14 ga watan Jumadal Akhirah, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da 5 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki datar da mu. Darasin mu na yau shine darasi na 15, haka ne? A satin da ya gabata malai kawo mana matsaloli da suka danganci aiko da manzanni da kuma matsayin manzan Allah da Alkur'ani da kuma ranar imani da ranar tashin alkiyama. Za ji mun tsaya wajen faɗin malam kama ba da'ahum ya'udun, anan muka tsaya ko? To za mu karɓi hadda kafin mu ci gaba.
قال المؤلف رحمه الله: الباعث بالرسل إليكم إقامة الحجة عليكم، ثم ختم الرسالة والنبوة.
ثم ختم.
ثم ختم الرسالة والنذارة والنبوة بمحمد صلى الله عليه وسلم، فجعله آخر المرسلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأنزل عليه كتابه الحكيم، وشرح به دينه القويم، وهدى به الصراط المستقيم، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من يموت كما بدأهم يعودون.
نعم، فتح الله عليك. Yau za mu tashi daga inda maliki cewa anna Allah subhanahu dha'afa li ibadihi almu'minina alhasanat. Kafin nan akwai tambayoyi guda biyu da wani dan uwa ce tuntuni ya rubuta, ya ce ba amsa ba, shi kuma matafiyi ne zai tafiya. To za mu amsa ɗayan, ɗayan kuma sai ko karatu mai zuwa insha Allah. Tambayarsa ta farko yana magana akan cooperative da ake yi. Ma'aikatu sukan ma'aikatan suna da ƙungiyar ma'aikata kamar ƙungiyar likitoci ko dai malaman jami'a, za su kafa asusu, za a haɗa kuɗi, za a yi kasuwanci da wannan kuɗin, kuma ana raba riba. Kuma galibi kwastoman su ma'aikatan ne. Mutum yana neman buhun shinkafa ko yana neman sai mota, ba da farin kuɗin da zai je sai mota, sai a sayi mota a sayar masa da riba. To ya hukuncin wannan? Sannan abu na biyu kuma, kai memba ne a cikin wannan cooperative, sai kana sai ka sayi mota aka baka, aka sayi mota aka sayar ma, kana biyan su da hankali, zaka ba cooperative riba, kuma tashi raba riban nan kai ma za ka samu wani ɓangare na riban nan da kai ma memba ne. Shi ya matsayin wannan cooperative? A hada kuɗi a kasuwanci, wannan sharika ce, sharika ce, shari'a ta haida in dai abin da za a saya a sayar abu ne wanda yake halal, ya halatta ka sai abu ka sayar ka samu riba. Sannan abu na biyu, galibi su ba kaya ne za su sayi su aje ba. Misali sukan sai kaya su kawo su aje, amma su sayar da rahusa ko kuma su ƙara. A kasuwa misali ana sayarwa naira Buhun shinkafa naira 50,000 50,000, da yake za su sayar muku da bashi a ce naira 60,000 60,000. Wannan ya halatta, ya halatta, ya halatta. Inda aka tsaye da tamani, za ka biya a cikin wata 3, kowane watan naira 20,000 20,000, amma a kasuwa ana sayarwa cash naira 50,000, ya halatta. Kamar da malaman suke cewa inna lil ajli nasiban fi thaman, ya halatta. Abin da ake so shine ka san abin da ka saya, ka san farashin nawa ne, ba bayan wannan kuma ba za a zo a canja farashi ba. Wannan ya halatta, ya halatta. Wannan ciniki ne. Wasu suna kuskuren fahimta, in dai a kasuwa za ka sai cash naira 50,000, amma za a sayar ma a ila ajal, bashi zuwa wata 2, wata 3, za a ƙara, za ce wannan riba ce. Ba riba ba ce wannan, ba riba ba ce wannan. An fahimta? An samu ma asar na ko daga Ibn Abbas ne, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajali, ya fassara da bai'u bil ajal. Ana fahimta? Saboda haka ya halatta yan cooperative su sai ka su kawo su ajiye, su sayar maka da farashin da ya wuce na kasuwa, za ka biya da hankali, ya halatta. Ko kuma kayan baya nan, sanda buƙatar ka ta taso ka ce kana son mota, su su je su sayi motan da miliyan 10 misali ko miliyan 5, su su sayar maka miliyan 6, za ka biya bayan shekara 2, kana biyan su da hankali, ya halatta. Inda an tsaida farashi, farashin nan ba za a zo a canja shi daga baya ba, saboda hawan farashi ko saukan farashi ba za a canja ba. An fahimta? Ya halatta inda abin da aka saya aka sayar abu ne halal. To shi wannan tambayarsa, shi memba ne a wannan cooperative, ya halatta ya ce a saya masa mota, su sai motan su sayar masa? Yana son motan, su su saya, amma za su saya ba wai a madadinsa za su saya ba, za su saya wa kansu ne. Idan suka ce za mu sayi a madadinka, yanzu waye zai mallaki mota, cooperative ko mutumin da aka saya masa? Mutumin da aka saya masa. Saboda haka an saya masa ne, duk kuɗin da zai bayar na riba, riba ce. An fahimta? Amma su kawai su za su saya wa kansu, za su mallaki wannan motar, motar ta zama tasu. An fahimta? Idan ko da shi wancan zai fasa, wannan motar tasu ce. An fahimta? To bayan sun mallaki wannan, sun ɗauki risk, sai masu sayar masa. Amma shi ne ya nemi su sayi motar. Shin wannan ya halatta ka ce mutum ka sayi wani abu, ni zan sayi a gurinka? Sabani ne na malamai, wasu sun halatta, wasu sun haramta. Amma kusan bankunan musulunci da ake yanzu kusan duk akan wannan murabaha, akan wannan suke tafiya. Banki ba zai sayi kaya zai ajiye ba, ba da sto. In kana so ka sayi mota, ce in mutane sun mota iri kaza da kaza, su je su sayi mota su mallaka, sannan kuma su sayar maka da bashi. Al'asul bil ashiya al-ibaha, ya halatta wannan inda an bi tsari na ciniki. Saboda haka kai memba ne a cooperative, ka zo an saya, an sayi mota an sayar maka, zaka biya riba da uwar kuɗin da hankali. To su cooperative sun tashi raba riba, kai ma kana da riba a ciki, wannan ya halatta, ya halatta. Wannan ma hukuncinsa daban, wannan ma hukuncinsa daban, babu matsala wannan insha Allah. Akwai abu na biyu da suke baya halatta. Su cooperative sun tara kuɗi, wani yana so ya sayi mota ko wani abu, su doki farin kudu su bashi, kuma in zai dawo ya ƙara wani percentage. Wannan ya halatta? Bai halatta ba, wannan riba ce. Don sun bashi farin kuɗi ne, an bashi miliyan 1, miliyan 2, in ta yi tashi biya zai biya naira miliyan 2,200,000 ko 300,000. Wannan riba ce. Wannan shine riban da Allah ta'ala ya haramta, ribar jahiliya, ribar duyun. An fahimta? Amma ya halatta su sayi kaya, idan suka mallaka su sayar maka, su ma su dora riba akai. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah sa dace. Malaki cewa Allah ƙara masa rahma, wa anna Allah subhanahu da'afa li ibadihi al-mu'minina al-hasanat wa safaha lahum bit-tawbati an kaba'ir as-sayyi'at wa ghafara lahum as-sagha'ir bi ijtinab al-kaba'ir wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'atihi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man aqabahu binarihi akhrajahu minha bi imanihi fa adkhalahu bihi jannatahu. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى. Malaki cewa anna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata gare shi, ma'ana Wannan ma dole ne, yana daga cikin abubuwan da ya wajaba a imani da su, daga cikin abubuwan da duk atafi ne akan faɗin malam min zalika al-imanu bil qalbi ko wato atafi ne akan wancan. Daga cikin abubuwan da mu'mini musulmi ya wajaba ya imani da su, wa anna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata gare shi, da'afa li ibadihi almu'minin, ya rubanyawa ko yana rubanyawa bayinsa mu'minai alhasanati, kyawawan ayyuka. Idan ka yi aiki mai kyau guda ɗaya, idan Allah ta'ala zai saka maka ba guda ɗaya ne ba, lada ɗaya tilo zai baka, zai rubanya maka, zai ƙara maka. Alal aƙalla mafi ƙarancin abin da Allah zai baka nawa? 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. In ka yi ɗaya, Allah baka 10 alal aƙalla. An fahimta? Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan kuma zai ƙara wa wanda ya so abin da ya so. Akan 10 nan, idan Allah ta'ala ya so ya ƙara ma 30, 40, 50, 60, 100, 500, har zuwa 700 ko fiye da haka. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, in ka ba da abu guda ɗaya, irin yadda Allah zai ribanya maka, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, kamar ƙwaya ce ɗaya tilo mutum zai shuka a cikin ƙasa, ƙwayar nan za ta tsiro, ta yi zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwayoyi guda 100. 100 sau bakwai nawa ne? Ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah zai ribanya wanda ya so fiye da haka ma sai Allah ya bayar. Kai nawa ka bayar? Ɗaya tilo. Allah misali ne na zahiri bayar, ƙwaya ɗaya tilo za ka zo ka shuka, shukan nan ta tsiro, bai zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwayoyi guda 100, 100 sau bakwai, 700. Allah zai ribanya maka. Wannan falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sha wallahu wasi'un, Allah falalarsa tana da yalwa, rahmarsa tana da yalwa, alimun masani, kuma bisa ga sani yake wannan. To duk Allah ta'ala yana kwadaitar da bayinsa ne su aikata ayyukan alkhairi, su yawaita. In ka ba da kai ɗaya, baka alal aƙalla 10, sannan kuma sai abin da kuma ya yi sama. Kuma rubanyawa za ta kasance gwargwadon imaninka, sanda kake aikin na alkhairi, irin yadda ka sanya ikhlasi da yadda a cikin zuciyarka, da kuma irin yadda ka samu nutsuwa wajen aikin, da kuma irin yadda ka inganta. Wanda ya inganta aikinsa da wanda bai inganta aikinsa ma ladarsu daban ne. Mutane biyu suka yi sallar raka'a biyu, duk ya inganta sallarsa, ɗaya kuma bai inganta ba. Mafi ƙarancin nan Allah zai bashi guda 10 nan. Amma ɗaya shi wanda ya inganta aikinsa, ba mamaki Allah ya bashi 50, 100, 200, har 700 ko fiye da haka. Amma duk raka'a nawa suka yi? Wannan masallaci raka'a biyu, wannan masallaci raka'a biyu. Amma ina aka samu bambanci? Ingantawa. Wannan ya cika ruku'u, ya cika sujada, da ya tsaya sallah gabansa kai wurin sujada kawai yake kallo, karatu da hankali dadda bitartili yake yi. Ko kuma suka yi sallah raka guda biyu, ɗaya kuma yana da cikakken ikhlasi, baya da gafala, hankalinsa duk yana kan sallah. Shi kuma ɗaya da ya kabbara, ya je Monday Market ya dawo, ya je garinsu ya dawo, ya je gida ya dawo. Kuma duk gashi nan suna sallah masallaci. Shi wannan da ya fara shiga sallan nan, duk hankalinsa yana kan sallah, bai je Monday Market ba, bai je gidansa ba, bai je ko ina ba. Daga kabbara har zuwa sallama tunaninsa da kwakwalwarsa duk akan sallah. Amma shi wancan da ya kabbara, ya je Monday Market ya dawo, ya je gidansa ya dawo, ya je unguwa ya dawo, ya je majalisa ya dawo. Ladarsu za ta zama ɗaya? To amma 10 nan zai samu. Na Allah alƙawari, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthali. Amma ƙarin nan fa Allah zai yudha'ifu liman yasha, ga wanda ya so. Wani sa'iri ma haka Allah da falalarsa, kila babu ikhlasi, ba ikhlasin sosai, babu itqanin, babu mai da hankalin, amma sai Allah ya tausaya maka. Tunda ka zo ka ce za ka yi ibada, ka yi kabbara, ka yi sallah, Allah sai ya rubanya maka. Duk wannan zabararwa ce, kwadaitarwa ce.
Wannan gara basa a matsayin na musulmi, kada ka bari ya kubce maka. Kana zo ne kana hirar awa 3, ba kai salati 10 ba. Ka hira awa 3, ba kai istighfari guda 5 ba. Ka hira awa 5, ba ka tashi ka sallaci raka guda 2 ba, minti 10. Ka hira awa nawa? Hira awa nawa? Awa 5, raka 2, minti nawa? Minti 10 ba ka yi ba. Kuma kullum haka kake rayuwa. Ka zo ka zauna a majalisa tun da safe, ayi azhar a koma a zauna, ayi la'asar a koma a zauna, ayi magariba a zauna a koma. Wai ba aikin yi, ba aikin yi, ba aikin yi, ko ba ka so ne? In babu aikin neman kuɗi, ka nemi lahira mana. Kai ba kuɗin ba, kai kuma me? Wani ya je nemi kuɗin, ya samu kuɗin, ya yi sadaka, ya samu lada gobe kiyama. Kai ka sha wahala a duniya, shi ya ji daɗi a duniyan. Yau kam insha Allah ai sai wuce gaban su gawa ne, ai ba zai yi su ji daɗi a duniya kuma lahira su ji daɗi ba. Kawai saka ji kwatsam can gaba, ya haka ya haka wane, ai yayi sadaka, yayi kiyamul layli. Kai ko ka bata lokacin ka a majalisa da gulma da zage-zage. Ka san dama wanda yana cikin talauci, in ya ga mai wadata haushin sa yake ji, sai zagi, sai gulma. Wannan rauni ne na ɗan adam, ba zai iya danne zuciyarsa ya ce Allah ne ya bashi, ni kuma Allah ne bai bani ba, ya Allah ne maka hore mu, ba zai iya ba. Dan Allah rabu da shi, ba jiya jiya da muna tare da shi ba, yaushe ya samu kuɗin ne? Eh, ai ko yau ya samu, tunda ya wuce gaban ka, ai ya wuce ka, ya za ka yi da shi? A dan Allah rabu da shi, dukiyar ba ta haram ba ce, mu ba mu da haram, kuma ban ya samu ba bai zai ba, dan bai samu wani ita zage zage. Ibn Mas'ud ke cewa ni ba na son ga mutum ba aikin lahira ba, ba aikin duniya ba, ba aikin lahira ba, ba aikin duniya ba. Me ribanka ne da Allah? Me ribanka? Ba lahira ba, ba duniya ba, me ya za ka yi rayuwarka? Me ribanka? Me ribanka? Saboda haka Allah ta'ala yana zaburar da bayinsa, yana kudaitar da bayinsa su yi amfani da lokacinsu. Ai kamar mutum ne ko a rayuwar ɗan adam, in kai aikin da za a baka ₦1,000, in ka yi, wani zai ce ma in ka yi zan baka ₦2,000. Za ka yi ta yi kai ka gama, akwai wani ne a ƙara ma, akwai wani ne a ƙara ma. Don me? Don ya kwalitar da kai. Allah malaukin sarki sai Allah ƙalla ma tun tashin farko ma nawa za baka? 10 tashin farko ma. Daga nan kuma sai abin da ya sama. Amma duk da haka ka zauna ka ɓata lokacinka kullum awa biyar biyar, kwana 10 awa nawa? Eh, awa 50 kwana 10. A wata awa nawa? Awa 150. A shekara nawa? Eh, ai wata 10 shekara nan sai fa, ko wata 10 1,500, gana kuma wata 2 awa 1,800 a wata, a shekara ko awa dubu ɗaya da shi yana tafiya a banza. Misali wannan wani na wani ya bi haka ma, haka yayi shekara 3, shekara 5, shekara 6 haka. Abin tausayi ne. To sha sa manzon Allah ke cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna asarar su. Kathirun minan nas ce mutane da yawa. As-sihhatu wal farag. Lafiya da lokaci. Lokacin da kai kake zo ne ba abin da kake yin nan, sai ka ji mutane da yawa ba sa cin ribar su. Lafiya da Allah ya baka, mutane da yawa ba sa cin moriyar lafiyarsu. Yanzu mara lafiya wanda yana kwance akan gado a asibiti, babban burinsa shine ya samu lafiya. Lokacin sallah yayi, za ku je ku yi sallah, shi yana kallon ku ba zai iya ba. Za ku karanta Qur'ani ba zai iya ba. Za ku yi istighfari, salati ba zai iya ba. Yana sha'awar wannan. Amma shi ma sanda yana da lafiya bai yi ba, ya yi sakaci. To haka lokaci, mutane mafi yawan lokutan mu a banza suke tafiya, ba ma amfani da lafiyar da Allah ta'ala ya ba. Sai ran da ka faɗi rashin lafiya, sai kuma kana nadama, ina ma na yi kaza, ina ma na yi kaza. Allah ta'ala yana rubanya ladar mutum gurgurdan ikhlasinsa, gurgurdan yadda ya kyautata wannan aikin, ko kuma dace da lokaci mai albarka. Wani lokacin aikin za ka yi a lokacin da lokaci mai falala, rana mai falala, sai Allah ya rubanya maka saboda ka aikata wannan aikin rana mai falala. To shi yasa manzon Allah ya ce a azumci rana mai Alhamis da Litinin, domin a ranar da za a buɗe kofofin aljanna, ana ɗaga ayyuka bayi zuwa sama. Lokaci ne mai daraja, mai alfarma. A ribaci wannan lokacin mai da azumi. Wani sa'ilin wato Allah zai ribanya maka gwargwadon yadda wannan aikin da ka yi amfanar da mutane. Wani misali, kwana 3, 4, 5 bai girki a gidansa ba, yana da yara da matarsa, ya rasa yadda zai yi da kansa, ya buga bashi bai yi ba, ya yi roƙo, ya roƙi mutane bai samu ba, ya rasa ya zai da kansa, sai wanda ka zo ka bashi 10,000, ya ji kamar an bashi miliyan 10. Haka yana faruwa ai. Mutum yana cikin wani yanayi, ka bashi naira 10,000, bai san sanda zai hawa yana kuka a gabanka, kamar yaro ƙarami zai kuka a gabanka, kuka ba kamar da ka sani babban mutum da shi. Wanda ka bashi shinkafa kwano 5, ya ce wannan nawa ne? Zaka ce eh, nawa ne? Eh, sai kama kuka da hawaye. To kaga irin wannan aikin idan ka yi, Allah zai a sanadiyar wannan irin yadda matsananciyar buƙata na wani ka biya, sai Allah ya ribanya maka fiye da wanda ya je ba wanda yake dama yana cikin wadata. Mutumin da ya dama yana da miliyan 2, ka ba shi naira 10,000, sai Allah ya saka da alkhairi ko sama sama, sai kila masu zuciya su ce ai ni ma zan ba wani wannan. Kai gwaninta ba kai gwaninta. Amma mutum da ke kwana 5 ba ya girki a gidansa ba, ya buga bashi bai samu ba, ya roki mutane bai samu ba, ya rasa ya fidda tsammani, yana zaune ya rasa ya zai yi, ta ce ga 10,000. Kaga to waɗannan duk dalilai ne za su sa wato Allah subhanahu wataala ya rubanya wa bayinsa. Kuma saboda falala ta Allah, rahmar Allah subhanahu wataala, an kai mara kyau guda ɗaya za a rubuta. Ka duba jin kai da tausayi na Allah, guda ɗaya tilo zai rubuta. A hadisin Abu Hurairah wanda Imam Bukhari ya ruwaito, manzo Allah ke cewa idza ahsana ahadukum islamahu, idan ɗayan ku ya kyautata musuluncinsa, addininsa mai kyau yake yi, ba wargi, ba wasa, ba coge a ciki, fa kullu hasanatin ya'maluha, duk wani aiki na kirki da aikin lada da zai aikata, tuktabu lahu bi ashri amsalha, za a rubanya masa sau 10, ila 700 dhaifin, har zuwa ninki 700. Wa kullu sayyi'atin ya'maluha, duk wani zunubin da zai aikata, tuktabu lahu bi mithliha, guda ɗaya kawai ya rubuta. In kai biyu a rubuta ma guda biyu, in kai uku ne a rubuta guda uku, ba rubanyawa. Tausayi na Allah, jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaki ta wasafaha lahum, Allah ya yafe wa bayi, lahum damiri zai koma ga bayi, ya yafe wa bayi bitawbati, saboda tuba, an kaba'ir sayi'at, ya yafe musu a manya-manyan zunubai. Manya-manyan zunubai idan ka tuba, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. Akwai ƙananan zunubai, akwai manya-manyan zunubai. Allah ta'ala yake cewa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Malamai suka ce bitauba, domin zunuba jami'a hatta shirka ai ta shiga ciki ko? Saboda haka zunuba jami'an da na bitauba, idan ka tuba zuwa ga Allah, kowane irin zunubi, kowane irin zunubi, ai ba zunubin da ya fi shirka. Amma ko shirka idan mutum ya tuba tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, Allah zai karɓi tubarsa. To shine kita wasafaha lahum, ya yafe wa bayi, bitawbati, saboda tuba, an kaba'ir sayyi'ati, manya manyan zunubai. Wa ghafara lahum as-sagha'ir, Allah ta'ala zai gafarta musu as-sagha'ira, ƙananan zunubai, bishtinabil kaba'ir, da nisantar manya manyan zunubai. Ita kabira in ka tuba Allah zai gafarta ma. Ita saghira, ƙananan zunubai, su wannan Allah ta'ala in ka nisanci manya-manya ma Allah zai gafarta ma ƙanana da in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ta'ala ce idan kun nisanci manya-manyan zunubai da aka hana, to ƙananan za a gafarta ma. Wannan tausayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙananan zunubai kamar zunubin da kaga da idonka, ko wani kuskure da kai tuntube da harshenka, wani zance wanda bai dace ba kaji da kundanka, ƙananan zunubai wanda ba wa'idi, ba wata ukuba takamamme.
Uquba takamammiya a kanta. Allah ta'ala a hadisin Abu Hurairah, manzon Allah ke cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. Yace in kai sallah, ba yau sallah juma'a ba, to sallah ina kai sallah ta juma'a ta gaba, juma'a mai zuwa, tsakanin wannan juma'a da wancan juma'an nan, juma'a mai zuwa, idan baka yi kabira ba, to ƙananan zunubai da kayi a cikin satin nan Allah zai kankare mu. Wa Ramadan ila Ramadan, tsakanin Ramadan zuwa Ramadan, ƙananan zunubai za a gafarta ma, sharadin idan shtuni bal kaba'ir. To wannan aya da muka kawo, wannan hadisi suna nuna cewa akwai babban zunubi, akwai ƙaramin zunubi, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wata ayar: alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da fahisha, illa al-lamam, shi ƙananan zunubai. To wannan na nuna cewa akwai manya-manyan zunubai, akwai ƙananan zunubai. Babban zunubi shine duk wani zunubin da akwai haddi a ciki, kamar sata ko ƙazafi ko shan giya, ko kuma akwai narko, la yadkhul jannata namam, misali, mai giba ba zai shiga aljanna ba, ko an tsine wa mai yi, ko Allah zai fushi da shi. Ka duk wannan babban zunubi. Duk zunubin da aka ce idan kai Allah ya fushi da kai, ko Allah ya tsine ma, ko ga azaba kaza, dole wannan babban zunubi ne. Kuma ƙaramin zunubi wanda shine bai kai wannan ba. Wasu malamai suka ce ai kowane zunubi ma ya kabira ce, amma abin da ake nufi a nan lura da girman Allah da ka saba masa. In ka kalli girman Allah wanda ya halicce ka, ya kawo ka duniya, ya saukar da Alkur'ani, ya aiko da manzo, ya ce kada ka yi wannan abin, baka ji kunyar Allah ba, baka ga girmansa ba, ka zo ka aikata, ta babban laifi ne. Amma la'akari da me? Allah ne ya halicce ka. An fahimta? Wajen kabira adadinsu nawa ne? Akwai hadisai da suke nuna salatun mina kaza, ishtanibu sab'al mubiqat. Shin wannan ya nuna cewa kabira na da adadi? Zance na gaskiya kabira bai da adadi. A wata riwaya daga Ibn Abbas ke cewa ila 700 aqrab, sun yi kusan 700 manyan manyan zunubai. To hadisai da suke nuna ijtanibu sab'a, misalin hadisin ijtanibu sab'a mubiqat, ko nisanci manya manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa, ba hasri kayyadewa ake nufi ba, ko ana so a nuna waɗannan zunubai masu girma ne. Saboda haka kaba'ir suna da yawa, ba su da wani adadi a takamamme. Ibn Abbas yake cewa la saghirata ma al-israr wala kabirata ma al-istighfar. Babu ƙaramin zunubi idan ka dage akai. Ƙaramin zunubi na maka dawwama akai. An fahimta? Ƙaramin zunubi ne amma ka dawwama akan sa, ai zan babba ai. Wala kabirata ma al-istighfar, kuma babu kabira idan mutum ya kabira zai sauri ya tuba. Ai ba kabira, tunda tubar za ta wanke masa laifin da yayi. Ana fahimta? Akwai hadisi da ke nuna yana karfafar maganar da Ibn Abbas yayi, la saghirata ma al-israr wala kabirata ma al-istighfar. Hadisin Abdullah ibn Mas'ud wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad. Manzo Allah kita iyyakum wa muhaqqarati dhunub, ku yi hattara da ƙananan zunubai wanda an raina su. Akwai zunubai da aka raina ai, a wanda kuma me zai yi ne? Wannan kuma me zai yi ne? Ƙananan zunubai an raina su, ta ku yi hattara da su. Fa innahunna yajtami'na ala rajuli hatta yuhliknahu. Yace domin za su taru, za su taru har su halaka ka. An fahimta? Ƙananan zunubai, yau kayi, gobe kayi, kullum kana biyu, uku, huɗu, biyar, kana cewa ai baka bira bace, ai baka bira bace, to sai su taru su halaka ka. Saboda haka ai hatara, mu'mini baya raina zunubi, yana kallon girman Allah da ya hana shi ne. An fahimta? Manzo Allah ya ba da misalin hatsarin ƙananan zunubai idan suka taru. Yace kamar mutane ne suna so su dafa abinci, ba su da isasshen ice na dafa abincin, Sai wancan je da kawo ice ɗaya ya kawo, wannan ma ya kawo guda ɗaya, wancan ma ya kawo, da hankali da hankali su tara, su hura wuta har su dafa abinci su. Amma guda ɗaya ne fa, amma suka taru fa za su dafa abinci. To haka ne zunubi, in guda ɗaya ce, sagira ce, ƙaramin zunubi guda ɗaya, ba abin da zai yi maka. Amma suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, har su zama wata matsala gare ka. Saboda haka kada a ce maka in ka nisanci manyan-manyan zunubai, ƙanana za a gafarta maka, ai ba komai. Da suka aikata ƙananan zunubai, ba mamaki sai su zama to sanadiyar halakarka, baka sani ba. Saboda malamai su ja hankalin al'umma su nisanci alkaba'ira, musamman suka yi rubuce-rubuce suka tara. Akwai alkaba'ir na Imam Zahabi, akwai Az-Zawajir an Iqtiraf al-Kaba'ir na Imam Ibn Hajar al-Haytami, littafai da yawa. Akwai Sheikh Mashhur Hassan Salman ya yi tahkikin kaba'ir na Imam Zahabi, a mukaddimar ya kawo wajen littafai wajen sama da 70 da malamai suka rubuta akan al-kaba'ir, manyan-manyan zunubai. Saboda littafi 70. Duk manufar malamai a nan ita ce ka san kaba'ir, ka nisance su, kada ka je ka fada a ciki. To amma kaga yau mutane neman kaba'ir mai wani sali suke yi, ko ba ka ba ne? Rashin tsoro, rashin sanin girman Allah, rashin jin kunyar Allah, ci babu ruwansa, kabira ma nema yake aikata. Kuma akwai kaba'ir da suka zama ruwan dare, kaɗan ne wanda yake tsira daga wani. Kusan maka ce ba wanda zai tsira. Wace kabira ce? Eh, giba, cin nama wuta. Wannan hatsari ne. Ya za a kuɓuta daga wannan? Ɗaliban ilimin ba su tsira, malamai ba su tsira ba. In ana zaune mutum uku, huɗu, biyar ana hira kan, in dai mutum biyu ku suna hira, dole sai an ci naman wani, in dai mutum biyu. Kuma Allah ta'ala ya faɗa mana hatsarinsu: ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi? Waye zai so a ce gagawar ɗan uwansa ya mutu, an zo an gaja gabansa, a bashi wuka ya yanko wata tsoka ya sa bakinsa? Kaga irin yadda ma Allah ta'ala ya suranta munin abu, irin yadda Allah ta'ala ya suranta munin abu, gawar ɗan uwanka gaban ka gaba, a baka wuka ka yanka ka sa baki. Waye zai wani? Amma kuma waye ya tsira daga wannan zunubin? Waye ya tsira? Ba kuma zunubi idan ya taru fa akwai matsala, sagira ma akwai matsala, balle kabira. Duk ka san wanda yake yawaita cin nama mutane, ka san harshen baya da tsarki, bakinka baya da tsarki, baya da tsarki. Misali, ƙarki misali na zahiri, idan mutum ya zo naman gawa yanka ya sa bakinsa, yana ta ci, yana ta ci, kuma bai wanke ba, ya bakin zai kasance? Naman gawa kana sa bakinka kana ta ci, kana ta ci, baka wanke ba, ya zai zama to bakinka akwai tsarki? Ga wani misali ne hissi na zahiri. Mai cin naman mutane bakinsa baya da tsarki, misali ne na ma'ana, kuma zai tasiri akan amsa addu'arka. Ka roki Allah, bakinka baya da tsarki. Masallaci an yi sallah, kafin a fita ana cin naman mutane. Gurin wa'azi an zo sauraron wa'azi, a gurin kafin a tashi an ci nama, ana hira ana cin nama. An raka gawa makabarta, ana tsaye ana binne mamaci, ana hira, hirar da ake cin naman mutum ake. Ana zaune gurin janaza ana jira fito da gawa a masa sallah, cin naman mutum ake yi. Saboda abin ya zama to jiki, ana jin zafin abin ma, ana ganin normal ne, normal hira ake yi, ba wani abu ba. Haka abin yana da wahalar gaske, yana da wahalar gaske. Zunubin da manzo Allah kisa na Aisha da ta cewa Safiya, mece ce? Me ta ce?
Gajeruwa, gajeruwa. Manzo Allah me ya ce? A manzo Allah me ya ce? Ku tuna mun hadisi mana. Kin faɗi wata kalma inda za a sa ruwan teku, kalmar za ta bata ruwan teku. Kalmar, kin faɗi kalma gajeruwa, inda wannan kalmar za a jefa ta cikin teku da ta fata ta bata ruwan teku. Amma yau, yanzu kaddara yau tun da safe nan zuwa yanzu, kowa ya tambaye kansa, hirar da kai recalling, ka tuna tun daga sallar asubahi zuwa yanzu, ka hira a ofis, ka hira a majalisa, ka hira a unguwa, ka je wani guri ka hira, ka hira a kasuwa. Kowa ya tambaye kansa, shin ka ci nama wani ko baka ci nama wani ba? Ka tuna inda ka zo ka hira, ka tuna akwai ka ci nama wani ko baka ci nama wani ba. Duk yau ranar Juma'a ce ma, ranar da ana so a yawaita salatin manzon Allah. Ka ci nama wani ko baka ci nama wani ba? Saboda haka abubuwan suna da girma, dole mu wa kanmu hisabi, mu wa kanmu linzami. Kuma haƙƙin mutum ba shi yafe ba, gobe kiyama za a hisabi, za a hisabi gobe kiyama. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana harsunan mu. Malaki cewa wa ja'ala, Allah ta'ala ya sanya, man lam yatub, wanda bai tuba ba, min al-kaba'ir, daga manya-manyan zunubai, sa'iran, mai komawa, ila mashi'atihi, zuwa ga mashi'arsa, iradarsa. Ma'ana idan mutum ya yi kabira ya tuba, Allah zai gafarta masa. To idan bai tuba ba, yana zina, yana sata, yana menene, manyan-manyan zunubai, har ya mutu, ya matsayinsa? A kira Ahlus Sunna wal Jama'a, ila mashi'ati, Allah zai masa abin da ya so. In ya ga dama ya gafarta masa kai tsaye, ya wuce gidan aljanna, dan shi aka yi wa laifin. In ya ga dama sai yafe. Idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya masa azaba gwargwadon laifin da yi, daga na kuma Allah ya fitar da shi daga wuta, ya sa shi gidan aljanna. Shine malam ya kawo ya iktibasi: inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yushraka bihi, da aka masa shirka, wa yaghfiru, yana gafartawa, ma duna zalik, yana gafarta ma duna zalik, kuma bayan haka abin da bai kai shirka ba, liman yasha'u, ga wanda ya so. Yana shan giya, yana zina, yana waye, ya tashi gobe kiyama ce Allah shi na gafarta maka. Wani kuma yana zina, yana gwaye, zai zo ya tsaga gaban Allah ce a sa shi wuta, a yi masa azaba. Wannan Allah ya gafarta masa, wannan kuma ya ce a kashe wuta. Liman yasha'u fi mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan matsala ce ta murtakibul kabira, wanda ya aikata babban zunubi, ya matsayinsa? Wannan matsala za ta shiga ƙarƙashin matsalar da malamai suke kiranta al-asma wal ahkam. Mun yi wani bayanin a aqidar Tahawiyya. Kowane mutum a wannan duniya akwai sunan shi na shari'a, banda sunanka na yanka, banda sunanka Muhammadu da Ali da Isa. Kana da suna na shari'a, kuma kana da hukunci a shari'ance. Sannan kuma gobe kiyama akwai hukuncinka. Kowane mutum a ban ƙasa. An fahimta? Suna shine imam mutum ya zama mutum mu'mini ko kafiri ko fasiki. Wani sunansa mu'mini ne a shari'ance, wani sunansa a shari'ance kafiri ne, wani sunansa a shari'ance fasiki ne. Mu'mini sunansa mu'mini ne, ya hukuncinsa a duniya? Hukuncinsa a duniya, ba za a taba masa ransa ba, ba za a taba dukiyarsa ba, ba za a taba mutuncinsa ba. Kuma in ya mutu, in ya cika siffata mu'mini ya mutu, dan aljanna ne. Sunansa a duniya me? Mu'mini. Hukuncinsa shine me? Ba za a taba masa ransa ba da dukiyarsa da mutuncinsa ba, komai za a kare shi, za a so shi da mu'mini ne. Kuma ya mutu je lahira kan wannan imanin, shi me? Dan aljanna ne. Sai na biyu, kafiri.
Sunan shi kafiri, bai yi imani da Allah da manzo ba. Shi ya hukuncinsa kafiri kashi biyu ko uku. Akwai kafirin da ana yaƙi da shi, harbi, wannan aka gamu da shi a fagen yaƙi za a kashe shi, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, don ana yaƙi da shi. Amma yaƙin musulunci ake magana, ba kowane yaƙi ba. Ba kawai ka zo ka farma mutane garinsu ka kashe su ka ci kaya yaƙi ba, a'a, yaƙin musulunci ƙarƙashin daular musulunci, ƙarƙashin jagora musulmi. Ana fahimta? Don wani fahimta cewa kawai musulmi da ke makami ya je wani ƙauye wanda ke ba na musulmi ya kashe su, mutane jininsu ya halatta, baka da wannan iko. Wannan ya zama harbi kenan. Sannan akwai kafiri zimmi, dan ƙasa ne, ƙarƙashin daular musulunci zai rayu, zai ba da jizya, tax, kamar tax, amma ba tax ba ne, amma jizya, haraji ga daular musulunci a shekara sau ɗaya. Zai addininsa, za a tsare masa ransa da dukiyarsa, ba za ta ba shi. Ga wannan shi sunansa kafiri, hukuncinsa kuma a duniya za a tsare masa ransa da dukiyarsa. Gobe kiyama hukuncinsa shine ne shi dan wuta ne. Akwai musta'man, wanda ya shigo garin musulmi don kasuwanci ko wani abu haka, zai zo na zuwa wani lokaci za a ba shi aminci, shi ma haramun ne a taba shi, sunansa kafiri ne, hukuncinsa iya lokacin da yana garin musulmi ba za a taba shi ba. In ya mutu lahira gobe kiyama dan wuta ne. Akwai mutum na uku, shine fasiki, yana ayyuka na imani, yana ayyuka na sabon Allah. Shin wannan za a rinjayar da ɓangaren imani ne ko za a rinjayar da ɓangaren sabon Allah? An fahimta? Shi wannan an samu saɓani a kansa. Gurin Ahlus sunna wal jama'a shine abin da malam ya kawo, wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'atihi. Duk wanda bai tuba ba daga manya-manyan zunubai kaba'ira, ya mutu akan haka, gobe kiyama al'amarinsa na hannun Allah. In Allah ya ga dama ya masa hukuma azaba, in Allah ya ga dama me ya yafe masa. To gurin Ahlus sunna wal jama'a duniya matsayinsa shi musulmi ne a mafasiki, shi ba za a kashe shi ba, ba za a taba dukiyarsa ba, ba za a taba mutuncinsa ba. Wanda shi da hukuncinsa a duniya. Hukuncinsa lahira wa fi mashi'atillah. Mu'tazila da khawarij suka ce, khawarij suka ce ya kafarta, hukuncinsa a duniya shi mai kafiri. Saboda haka gurin khawarij mu'mini ko kafiri ba mai ba fasiki a gurinsu, ba mataki na tsaka-tsaki, ko kafiri ko mu'mini ko kafiri. Saboda ya sha giya, yana shan giya, yana ƙarya, yana giba, yana sata, kafiri ne. To me hukuncinsa a duniya? Jininsa ya halatta a kashe shi, dukiyarsa ma ta halatta, mutuncinsa za a zubar, ba da mutunci a gurin khawarij. Eh, an fahimta? To ya hukuncinsa lahira gurin khawarij? Khalidun mukhalladun bin nar, zai dawama wuta, kai tsaye wuta ne. Ya zafi da yawa. Mu'tazila suka ce tun da ya imani ba za mu ce masa kafiri ba, tun da kuma yana zunubi bai cancanci sunan mu'mini ba, saboda za mu kira shi fasiki. Manzila bai na manzilataini, ya bar imani bai je kafirci ba, ya fita daga imani amma kuma me bai je kafirci ba. Saboda haka ba za a taba masa dukiyarsa ba, ba za a kashe shi ba wurin mu'tazila. Amma bai tuba ba, ya mutu akan haka, shi ma dan wuta ne kamar khawarij, zai dawama wuta. Sai dai bambanci su da khawarij, mu'tazila suka ce azabarsa ba ta kai ta kafirai tsantsa ba. Amma me amfani zai dawama cikin wutan jahannama? Me amfanin sa? An bai bambanci? Kada a je a bata maganganun ba, a je a garwaya su, a yi akasi. Gurin Ahlus sunna wal jama'a, fasiki mai aikata manya-manyan zunubai yana da ɓangare na imani, yana da ɓangare na sabon Allah. Za a so shi gwargwadon imaninsa, za a ƙi shi gwargwadon sabon Allah. A duniya ba za a kashe shi ba dan shi ya yi imani, dan yana ce la ilaha illallah, dukiyarsa ba za ta ba ba. In ya mutu Gobe kiyama hukuncinsa, al'amuransa yana ga hannun Allah. Allah ga dama ya masa azaba, idan Allah ga dama, amma dai ba zai dawwama wuta ba. Ko ya shiga wuta, da wutarsa ba ta kai ta kafirai ba. Wannan shine matsalar da al-asma wal ahkam. Kowa yana da suna a shari'a, kuma yana da hukunci a nan duniya, kuma yana da hukunci gobe kiyama. Sanin wannan yana da muhimmanci. Rashin zunubin ya yadda haramun ne ba, amma yake zina halal ne, sata halal, shan giya halal, wani murtakabi kabira ne ko kafiri ne? Kafiri ne. Da aka masa bayani mai gamsarwa yaki, to wannan ya kafir dan ya halatta abin da Allah ya haramta, yana ja da Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'tazila da Khawarij sun rinjayar da ayoyi wa'idi na narko, duk wanda ya sabin Allah dan wuta ne, kaza kaza, mai giba dan wuta ne, suka rinjayar. Su kuma akwai Murji'a, suka ce duk zunubin da zaka yi, kai mu'mini ne kamilul iman, gobe kiyama kai dan aljanna ne kai tsaye. Ka sha giya, ka yi zunubi, kai sata, kai komai, kai dami lafiya, ba matsala. Imani kawai shine at-tasdiqu da kuma al-ma'rifa, shikenan an samu. Ka gaskata ba, shikenan. Ka da akwai Allah ba, eh. Ka imani manzon Allah ba, shikenan. Ka da sallah wajibi ne ba, eh. Dan ka sha giya, ka yi zunubi, gobe kiyama lami lafiya, ba wani tasiri da wannan abu zai maka. Wannan kuskure ne. Saboda ka Ahlus Sunna suka hada tsakanin ayoyi da suke magana akan wa'adi, wanda yake kaza zai shiga aljanna, da kuma ayoyi waɗanda suna tsanantawa, wanda ya aikata zunubi dan wuta ne. Suka ce wa sabon Allah da zai yi zai tasiri akan imaninsa, amma wannan ba zai fidda shi daga musulunci ba, zai rage masa ƙarfin imaninsa. Amma gobe kiyama kuma ya hukuncinsa? Allah ya barwa kansa, an barwa Allah, Allah shi zai hukunci. Da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik, duk abin da yake kuma bayan shirka, haka Allah ya faɗa. In ya ga dama zai yafi. Ahlus Sunna suna cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum al-qisas kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ya ayyuhal ladina kutiba alaykum al-qisas al-qatl al-hurr bil-hurr wal 'abdu bil-'abdi wal untha bil-untha faman 'ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Idan wani ya kashe maka dan uwa, kai waliyin su, kana da haƙƙi ka tsaida, ka nemi alkali ya tabbatar masa da kisasi a kashe shi, ko kuma kai sulhu ka karɓi diyar, ko kuma ka yafe, ka ce na yafe, shi kenan. To shi wanda ya kashe ma dan uwa, Allah ya ce man ufiya lahu min akhihi, ita su ƴan uwa ne. Ka Allah an waye ne matsayin ka nan musulmi mu'mini, waye ne dan uwanka? Mu'mini ko kafiri? Mu'mini. Kafiri dan uwanka ne? Ba dan uwanka. Ya kashe dan uwanka, Allah, amma duk da ka Allah ta'ala ce kai dan uwan shi ne. To wannan ya nuna cewa me? Bai fita daga, amma kashe mutum da gangan me? Kabira ce. An fahimta? Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a. Idan musulmai guda biyu, kungiyoyi guda biyu na musulmi suka ɗauki makami suka fara fada, aka yi kashe-kashe, duk da haka Allah ta'ala ya ce su mu'mini ne. Wa in ta'ifatan min al-mu'minina, a wannan ɓangaren sun kashe wannan ɓangaren, wannan ɓangaren sun kashe wannan ɓangaren, Allah ce wannan ma mu'minai ne, wannan ma mu'minai ne. Ai fada a kashe juna ba babban laifi ba ne. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr, babban laifi ne. Amma duk da haka Allah ta'ala ce su mu'minai. To wannan yana nuna cewa saboda aikata kabira mutum ba zai fita daga me ba, daga musulunci da imani ba. An fahimta? Za mu ga hadisin Ubada sai mu tsaya. Ubada bin Samit sai manzon Allah mubaya. Sai manzon Allah ya ce da su ku yi mun mubaya akan cewa ba za ku Allah shirka ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba, ba za ku kashe 'ya'yanku ba, ba za ku yi kage ba, kuma ba za ku wato saba wa umarnin Allah ba. Sai manzon Allah ya ce faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya cika wannan mubaya'a, baya sata, baya zina, baya kage, baya shirka, ladarsa ta tabbata a gurin Allah. Wa man asaba min zalika shay'an, duk mutumin da yayi laifi, ya taba wani abu cikin abun da aka faɗa, yayi sata ko yayi shagiya, ko yayi zina, fa uqiba fi dunya, aka masa uquba a nan duniya, fa huwa kafaratun, da wannan kafara ce gare shi. Wanda ya sata aka tsaye da haddin sata, aka yanke masa hannu, wanda ya sha giya aka masa bulala, aka tsaye da haddi hukunci a kansa, to wannan ya zama kafara gare shi, gobe kiyama ba za ka bashi da wannan zunubin ba. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda ya aikata wani abu a cikin abin da aka faɗa, yayi sata ko yayi zina, sun masa tarahu Allah, Allah ya suturta shi, ba gane shi ba, ba kama shi ba, yayi zina ba gani ba, yayi sata ba gane ba, Allah ya suturta shi. To shi wannan kaga a duniya kam ai ba da matsala. To gobe kiyama ya hukuncin sa? Sai manzon Allah ce fa huwa ila Allah, al'amarin sa yana ga Allah, in sha'a afa anhu, idan Allah ya so ya masa afuwa, wa in sha'a aqabahu, idan Allah ya so ya masa uquba. Uba da yake fa ba ya anahu ala zalik, muka yi manzon Allah mubaya'a akan haka, akan wannan. Kaga wannan duk tausayi ne da jin kai na Allah subhanahu wataala. Kuma abin da zai karantar da mu, duk yadda mutum ya kai wajen sabon Allah, in ba ya kafurta ba, kai taka tsantsan al'amarinsu akan al'amarinsu, kada ka shiga tsakaninsa da Allah. Ba mun karanta Tahawiya ba? Wani ce wani wani ba zai gafarta masa ba. Sai Allah ta'ala ya ce waye wannan da yake rantsuwa ba zan gafarta wa wane ba? Yace to shi na gafarta masa, kai kuma na rusa ma aikinka. Shi Allah ba zai gafarta wa wane ba. Yace waye kai da za ka shiga tsakani na da bawa, kace ba zan gafarta masa ba? Wannan ba aikinka ba ne a matsayinka na bawa. To bari ka ji, na gafarta masa, kai kuma an rusa maka aikinka. Kai da kullum kai ƙoƙarin ka shiryar da mutum, amma ka ce shi dan wuta ne, aikinsa Allah ba zai karɓa ba, wanda ka shiga hurumin da fagen da ke ba hurumin ka ba. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Za mu tsaya a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa gaba ɗaya. Na ji ba mu ƙarasa wannan nan ba ko? Wa man aqabahu, ko ba mu kai nan ba ko? Shi muka karanta ba? Na? Da wannan za mu tashi ko? Kuke nan muka tsaye da sai mu tashi daga man aqabahu binarihi. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abin da muka faɗa da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗaya mu, Allah ya ba mu ilimin amfani.